أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, gwani mai duhun dare da hasken rana, da ganin dama da iyawa da iko na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na Alkur'ani da ke ƙofar Sauri a wannan rana ta Juma'a, wanda ta yi daidai da 23 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiyya Annabi Isa ɗan Maryam, amma in ji malaman tarihi. Kamar yadda aka saba tunatar da mu da littafin Allah a kowane lokaci, a yau ma da shi ne za a tunatar da mu. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibada mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Kunci na duniya da na lakira Allah ya kare mu. Sharrin mutum da aljan Allah ya kare mu. Allah kare mu sharrin abin halitta baki ɗaya. Allah ka amince mu da imanin mu da lafiyar mu da dukiyar mu. Duk abin da zai cuci imanin mu da lafiyar mu da dukiyar mu, Allah kare mu daga gare shi. Marasa lafiyar da muke da su gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita. ‘Yan kasuwan masu jari ga hannu, ƙarami ko babba, Allah ya ba da ciniki mai albarka. A Allah subhanahu wataala na ba mu labarin wani bawa daga cikin bayi, shine annabin Allah Isa. Ya yi ɗauki ba daɗi, an yi gwagwarmaya da al'umma lokacin da aka ce musu da gaskiya. In Allah ce walamma za a Isa bil bayyinati, lokacin da annabin Allah Isa ya je musu da hujjoji da bayanai da dokoki, qala, sai ce qad haqiqan ji'tukum bil hikmati, na zo muku da hikima, na zo muku da saƙon Allah, wali ubayyina. To nan ne kun ko to ba ku. Wali ubayyina lakum, ina bayyanarwa gare ku ba'adul lazi, sashen abin nan da ta talifuna fi, kuke sassaɓawa a ciki. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi ɗa'a gare ni in gwada muku yadda ake bautar Allah. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shi an mahalicci na, shi an mahalicin ku, don haka da ni da ku mu taru mu bautata mushi. Yin wannan haza siratun mustaqim, wannan shi a hanya madaidaiciya. Allah ƙara tabbatar da mu bisa hanya wadda take madaidaiciya. Allah ka samu dace, albarka na da Alqur'ani. To shine Allah subhanahu wataala sai sake cewa yaya?
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Na'am.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Allah subhanahu wataala ya ce faqtalafa lahazabu min bainihim.
'Yan ƙungiyoyi sai suka sassaɓa tsakaninsu. Ƙungiyoyin nan can a lokacin annabin Allah Isa, ashe akwai ƙungiyoyin su kansu kafiran ƙungiyoyi ne daban-daban daban-daban daban. Fawailun, kwarin azaba ya tabbata lillazina zalamu, ga wa'innan azzalimai, min azabi yawmin alim, ga azaba wadda take ta rana wadda take mai raɗaɗi. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala, azaba ko ta duniya Allah ka mana hijabi da ita. Hal yanzuruna
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal yanzuruna, wai mutane mai suke sauraro ne? Ga ayyuka kwance, abin da Allah ya ce a yi ba sa yi, abin da Allah ya ce a bari ba sa bari. Illa sa'ata, ko sai kiyama ta tsaya ne sannan za a nuna an yi imanin, sannan za a nuna an yadda. To ku fa shirya maganar kiyama, an ta tiyahum bagatatan, Allah ce za ta zo ma bayi ne a mame, wahum la yash'urun, sadda bayi ba su da sani. Ka lura irin yanayin mutuwa, irin yanayin zuwan kiyama. Yanzu ne za ka ga mutum kawai sai ka ji an ce ma wallahi wani ya rasu. Wa ce wani yanzu wani muka yi magarba da shi, ce to wallahi ga can yanzu ya rasu. Irin abin da ya faru a Najeriya a kudancin ƙasar nan, da yawa wani ke hitowa bai taɓa kama ranshi cewa zai mutu, bai taɓa kawo ransa cewa zai mutu, amma kawai sai dai a ɗauko gawar shi, wani ma sai dai kawai a ƙone. To haka fa idan kiyaman nan ta zo ana cikin kawai hidundumu kawai sai Allah ya ce to date da na ba da na zaman duniya ya ƙare, don haka kawai kowa a tattaro a dawo, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu kuma ya haƙuri. Kiyama za ta zo ne a mame sanda bayi ba su da sani. Allah ko da cin dunu za a yi, Allah ka sa ta tada mu da imani.
Amin ya Allah.
Duk juyin da za a yi a ce rai zai salwanta, ya Allah tsakanin fitar rai da gangar jiki namu, Allah ko ya rage minti ɗaya ne kai mu alƙawali sai ka mu gafara sannan a hiddara. Allah kai mana alƙawalin gafara don tsarkin sunayenka. ‘Yan uwa, idan Allah ya mabawa afuwa, idan Allah ya mabawa gafara, aka karɓi rayuwar shi, kai wannan bawa ya huta.
Gaskiya ne.
Allah ka hutar da mu duniyar lahira. Allah kai mana afuwa, ka ba mu lafiya da zama lafiya, albarka annabi da alqur'ani. Sai yake cewa yaya?
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah subhanahu wata'ala na ba mu labari cewa dangantaka, abota, tarayya a wannan rana idan kiyama ta tsaya, Allah ce al-ikhillau yawma izin ba'aduhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce dangantaka, amintaka, ‘yan uwantaka ran nan za ta zo ta yanki. Idan ka ga mai ɗorewa sashe ga sashe, Allah ce sai masu jin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Muminai su ne dangantakarsu a duniya su yi ta, kuma a lahira su yi ta, ba ta yankewa. Idan kana tare da ɗan da ka haifa, ya zama shi ya yi imani kai ba kai ba, tarayyar ku a duniya tana nan, amma a lahira sai an raba ta. Idan kana tare da matarka, ya zama na cewa ka miƙa wuya, ita kuma tana ha'inta ka ta ƙarƙashin ƙasa, munafika ce, tarayyar ku a duniya tana nan, amma a lahira za a raba ta.
Gaskiya ne.
Idan kai ne kake bin Allah, ɗan baya bin Allah, wannan dangantaka sai an raba ta. Maƙwauta, aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, a'a amini na ne, duk wannan dangantakar da za a bi zai same ka ya taso ya zo unguwarku ko ya zo garinku, wallahi ranar kiyama sai ya raba ta.
Gaskiya ne.
Wanda za a ga dangantaka su ta ɗore, Allah ce illal muttaqina, sai masu jin tsoron Allah. Samu daga cikin masu jin tsoron ka ya Allah. Sai ya sake cewa yaya?
يا عبادي
Da kawo haka ne dangantaka na yankewa ta kuna ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ko uwanmu ɗaya, ko kuma a'a uba ɗaya, babansu wan babanmu ne, babansu a nan babanmu ne, ai da babansu da innanmu, duk wannan abubuwan zowa za a yi a raba ranar tashin kyama in aiki bai daidai ba. To tun da dangantakan masu jin tsoron Allah ke ɗorewa, ɗan uwa mu yi ƙoƙarin kyautata dangantakan munan a duniya. Ɗan uwa mu yi ƙoƙarin dangantakar da ke tsakaninmu, duk abin da muka ga zai kawo ɓaraka a cikinta, mu yi sauri mu taka mu abin burki, domin tarayya ce wadda ba ƙarama ba, wadda ta yi ƙarhin a ce ai ciki ɗaya kuka kwanta, fatan nono ɗaya kuka tsotsa. Idan aiki bai zamo ɗaya ba, tarayya a duniya ce, amma a lahira sai a raba ta. Shi kau ɗan uwa na imani, tarayyar ku a nan duniya, kun zauna wuri ɗaya kun yi karatu, kun zauna kuna taima Allah aiki, kun zauna tsawon shekaru, ƙila ta yiwu inda kuke zaunan unguwa ɗaya ko ba unguwa ɗaya ba, yau an wayi gari kiyama ta tsaya, gidan da ake nema, abin da ake so a samu shine aljanna, ko kuma Allah zai tattara gidan aljanna. Allah kai mu haka da tsarkin sunayenka, Allah ka samu dace dan tsarkin sunayenka. Sai ce ya ibadi, ya bayina, la khawfun alaikum yawma, shine karatun.
Haka yake.
Allah ce babu tsoro gare ku a wannan rana, wala antum tahzanun, kuma sannan ba za ku yi bakin ciki ba. Ba tsoro ba bakin ciki. Duk wanda kiyama ta tsaya ya samu kansa cikin wanda Allah ya ma'afuwa, ya samu kansa cikin rahama, to magana bakin ciki ya ƙare.
Gaskiya ne.
Magana tsoro ya ƙare. Na farko dai ba ka zillimin abin da za ka ci, ba ka zillimin abin da za ka sha, ba ka zillimin sutura, ba ka tunanin irin wannan rikicin na ƙasa, arzikinka kar a zo a yi rikici baki ɗaya a maida ka matsiyaci. Wannan sai bayan ƙasa, sai irin ƙasa ta Najeriya, wanda matsala tana ƙarama ana ganin ta ba za a ɗauka mata mataki ba, har sai ta buwaya. Allah ka kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ka yi maganin abun.
Amin ya
Allah ka yi maganin abun. Allah ka yi maganin abun. Amma ka shedi, ka shedi, ka shedi, ka shedin ku musulmi da shiga zanga-zanga.
Gaskiya ne.
Kuna dai ganin abin nan wallahi ba alkhairi ba ne ba. Ita fitina da Allah ce wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Na gode.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Lalle haƙiƙanin gaskiya al'umma musulmi, manya-manyan malamai, ku dage da jan kunnai wurare fagage na wa'azi. Ga wata ya kama na maulidi, ai ta jawo hankalin matasa su yi hattara da wannan abun, su yi hattara kada a yi amfani da su kan ɗan abin duniya da bai kai ya kawo ba, a zo a ziga ka, ka ƙona unguwarku, ka ƙona gidanku, domin ai mai da wani baya mai da kai baya ne. Abin da ke faruwa yanzu, kaji an ce an samu wuri na biliyan kaza da dukiyar da komi an kwamasa wuta, kuma a wurin nan mai dukiyar na ba shi kaɗai ne ke amfani ba. Wani wurin za ka samu sama da mutum 10, wani sama da mutum 20, wani sama da ma mutum 100 suna cin abinci. To an toya wurin, su duk sun koma kawai cikin wani yanayi.
Allah.
To can ma an yi haka, can ma an yi haka, me ya ci gaba? Babu. Sai ya sa Allah ce wata ko fitinatan, ku ji tsoron fitina, tana kwance ake zungurota. To idan kuka bari aka zungurota, ta yi yunkuri ta sake koma ta nade cikin mayahi, aka zungurota, mai zungurota ba ku ɗauki mataki ba, wallahi in ta taso daga bacci, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wanda ya zungurotan ba wai shi kadai za ta baibaye ba, kuma har da yan kallo.
Gaskiya ne.
A yanzu akwai wanda kwata-kwata su ba su ɗauki abin wani abu ba ne ba, sai gashi ya zama wani abu. Don haka a jawo hankalin matasa, a ja hankalin al'umma, manya-manyan malamai, shugabanni, wajibi ne ku hito ku riƙa magana, kuna kwatanta ma mutane abin da ya dace. Masu wa'azi ba sai an sa ku ba, ba sai an ba ku kuɗi ba, duk abin da zai zama alkhairi ga al'umma ku bayyana da shi.
Gaskiya ne.
Allah ka tabbatar mu da alkhairinka, Allah ka zauna da mu lafiya.
Amin ya Allah.
Wannan fitintunu Allah kar ka kawo mu suna.
Amin ya Allah.
Can da suka faru Allah ka dakatar da su. Wanda suka yi asara ta dukiya Allah mayar da fiye da abin da aka rasa.
Amin ya Allah.
Wanda ko suka rasa rayuka Allah kai ne mai kowa, Allah kai ne mai komi.
Amin ya Allah.
Ka ji ɗan wanda ka so, kai ma wanda ka so rahama.
Amin ya Allah.
Ko mun roƙe ka sai in ka so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ka ji kan musulmi, Allah ka nawar kaburra, Allah subhanahu wataala ka kyauta, Allah ka kyauta, Allah ka kyauta, Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To sai Allah subhanahu wataala yake cewa yaya Modibo?
Amin ya Allah. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Kai al'umma da ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Akwai bayin da in kiyama ta tsaya ba magana tsoro, ba magana bakin ciki, kai su waye wai? Sai ce a'a, dama ni na faɗe su, ku bari in ga ma kowa yadda ba shakka ba kokonto.
Gaskiya ne.
Allah shi ya faɗa kuma shi ke maimaitawa, kuma ko ka so ko ka ƙi haka yake.
Gaskiya ne.
Allazina amanu, wanda suka yi imani bi ayatina, in ji Allah ce da ayoyinmu.
Gaskiya ne.
Wa kanu wa kanu kaji mai Qur'ani ce wa kanu muslimina, wanda suka zama musulmi.
Musulmi. Musulmi ne.
Ka tsaya musulmi, kar ka yarda da ƙungiya.
Gaskiya ne.
Ka tsaya musulmi, kaga ai kungiyancin abin da ya haifar.
Gaskiya ne.
Sai ka ji an ce ai ɗan ƙungiya kaza ne, ɗan ƙungiya kaza ne, ɗan ƙungiya kaza ne. Kuna gani kun sa ido. A ɗauki mataki ko ɗan ƙungiyar waye da sun ce zanga-zanga ku ce a'a.
Gaskiya ne.
A taka ma abin burki. Alhaji wani ɗan iska ne a ciki. Dama tun cikin jinin jikin shi ɗan bakin ciki ne. Nema yake kwama sama kamfanin wani wuta, nema yake toya ofis kaza, nema yake a toya kaza. Kai in banda toshewar basira, kwalita an muku dan ku hau jin daɗin rayuwarku ku toye kamfanoni, ku toye motoci, ku ƙona suto suto kuna fashewa. Kai, Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Ku daina sa ma rayukan ku tunanin ire-iren waɗannan al'umma musulmi.
Gaskiya ne.
Wannan mai da ƙasa baya ne.
Gaskiya ne.
Na daga cikin abin da Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Ba da islahi.
Ku daina ɓanna bayan ƙasa bayan an gyara ta. An nemo tattalin arzikin ƙasa, an kawo muku kamfuna, an kawo muku abubuwa na sana'o'i daban-daban. Abincin da ake ɗauka daga arewa ma ana kai muku, kun tattara motocin kun banka musu wuta, wato gobe ka a kawo. Ai kyau su ma 'yan kasuwa su ɗauki matakai. Eh, a ɗauki matakai, Allah da shi kiyaye.
Amin ya Allah.
A bar banzantar da rayuwa. Allah ya yi ɗan adam abu ne mai kima, Allah ya ɗan adam abu ne mai daraja.
Gaskiya ne.
Sannan dukiya ba abun banza bace ba, dukiya ba abun wasa bace, saboda abin da babu shi sai kayi wahala ka nemo shi.
Gaskiya ne.
Kuma yau ga ya samu kuma kaman kama abin nan wuta. Rishin hankalin ya kai rishin hankali.
Gaskiya ne.
Allah shi kyauta, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Amin.
Wannan abu Allah ka dakatar da shi.
Amin ya Allah.
Allah ka hana abkuwar haka a nan arewa don tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
Sai Allah subhanahu wataala yake cewa yaya?
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allah subhanahu wataala da ya ce hal yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum bagatatan wa hum la yash'urun. Sai ce al-khilaqu yawma idhin ba'duhum li ba'din adun illa al-muttaqin. Sai ce ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum. Sai ce to allazina amanu bi ayatina wa kanu, to wa'annan ake magana su ne in kiyama ta tsaya za a ce udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, ku da matayanku, ku da nau'ukanku, ko ma me zaka ce dai hada in dai musulmin ne.
تحزنون. مسلمين.
Ku shiga aljanna da ku da matayanku tuhbarun. Ta mai da maganganu irin yadda aka yi kai wani Allah ya taimake mu, inna lillahi wa to ina wani ce ai ka san shi an samu matsala. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa.
Amin ya Allah.
Muna da yaƙini da sakankan cewa in ba afuwa kan ba Allah ba za mu samu rahama ba.
Gaskiya ne.
Wannan rayuwar a irin wannan tahiyar da ake, wannan rayuwar a irin wannan rayuwar da ake yin ta, wajibinmu ne mu dage da istighfari, wajibinmu ne mu dage da karatun alqur'ani, mu dage da yin sadaka, mu dage da kyautata mu iyaye in sun gabata a yi musu addu'a. Al'ummar da kake tare da su, iyakar abin da za ka yi na kyautatawa, ko da ta magana ce, riƙa kyautatawa.
Al'umma musulmi, mu dage da ayyukan alkhairi. Ayyukan da suke akasin na alkhairi sun yawa ne a bayan ƙasa. To wajibi ne sai an ja hankalin mutane su lura zuwa fa ake lahira a yi awo. Allah baya zalunci. To don haka mu dage da aikata kyakkyawa fiye da aikata mummuna, to shi zai sanya ranar kiyama za a yi farin ciki. To Allah subhanahu wataala ce za a ce da bayi ku shiga gidan aljanna antum wa azwajukum tuhbarun. Sai mai Qur'ani sa sake ce mana yudafu alaihim.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Yaya aka yi?
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
Na gode.
وأنتم فيها خالدون.
Ai a wannan gida da ake magana shine gidan aljanna. Allah samu ciki.
Amin ya
Allah samu ciki dan tsarkin sunayenka. Allah subhanahu wa ta'ala ce yudafu alaihim bisahafin min zahabin, za a riƙa kai kawo ana zagayawa gare su bisahafin min zahabin, da wani irin kwandage, da wani irin kwandage na azurfa. Allah ka samu rataya.
Amin.
Eh, ce ga a gidan aljanna hankali ya kwanta, duk bakin ciki ya yayi. Wa akawabin, ga wasu kofiffuka su kuma na kurɓar giya ne kawai. Irin tambulan ko nan ka je ka tadda gidan mawadata, ka tadda an zuba abinci, ka tadda irin lemuka aka kawo, aka kawo irin faro ko son ɗin nan duk aka jera, za ka ga wasu kofuffuka na musamman kawai su ma za ka ga an zo an aje.
Alaikum.
To Alhaji, duniya ma kenan, sai ka ga cewa kai, gaskiya mutanen nan suna jin daɗi. Sai kai, mawadatan nan na jin daɗi, sai ka je wurin su. Wani za ka tada abinci kala biyu, wani kala ɗaya, amma ɗayan special. Wani za ka tada abincin ya kai kala 5, wallahi wani ya kai kala 10, wani abincin kai in ka gan shi ba kama san menene ba. A garin nan ba a wani nesa kusa ba, Alhaji, muka je gidan wani kwandage shi ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani irin abinci da na gani ko kai ni ban taba ganin shi ba.
Allah.
Wato wata shinkafa ce da tale aka mata wata irin dahuwa, aka kawo abin yadda ka san kamar ganye aka shinkafa ta koma kore shar, kuma aka kawo wata shinkafa ita kuma yadda ka san kamar an samu ta wata hoda ta yi ja, kuma jan ba irin wancan abin nan ɗin ba.
Alaikum.
Shinkafa ce nau'i kawai, ga tunan, ga fara, ga kore, ga ce kai mutanen nan, mutanen nan ka rabu da su malam. Kuma da sinadarai ne ma ake sanya sai ta koma hakan.
Alaikum.
To tunda uwarka ta yi, ka taba ganin tsanwar shinkafa? Wallahi wani abu ne ake samu.
Gaskiya ne.
Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
Allah ka samu dace.
Amin.
To kaga wadata ce ke sa haka. To ko a duniya in aka yi wani shirin sai kaga abin kai ya kai. Allah ka samu dace.
Amin ya Allah.
Irin a zo a yanke rago, a fitar da fatarsa, a yanka gefensa, a fitar da hanjin dukkansa. Kawai sai a kawo dankali ko a kawo misali kuskus ko a kawo a shinkafa ko a kawo dankalin turawa, duk dai irin abin da ake so. Kuma sai a zo sai a zuba cikin wannan ragon. Haka za a zuba shi sai an cika shi net da wannan. Kuma sannan duk da kayayyakin duk wani ɗanɗano da za a sanya dama an sa an haɗa shi, sai a ɗura ciki kawai. Nan inda aka fasa sai a maida sai a ɗinke shi da hanji. Nan sama dama inda ya hito kuma sai a toshi nan wurin abin nan da ake tsarowa na makogwaro, sai su maida sai a toshi.
Alaikum.
Wannan ragon haka za a ɗauke shi kawai, za a ga kawai an aza shi ga abin gashi, ana gasa shi, ana juya shi. Duk man da ka sani na jikin dabban nan da ruwan, to shine zai koma cikin abincin. Haka za a zo a yi wannan dahuwai. Kawai kuna zuwa sai a ɗauko ragon sai a aje muku nan, sai a zo sai a aje nan. Kuma dahuwa ce, gashi ne, ba wai irin naka na hayaki na abin nan ba. Wani irin gashi ne na musamman. Kuma ba kama za ka yi kana ja yana ja ba, da hannu da ka kama kawai za ka ga kamar adduga. In ka kuskura sai ka makara cikin ka sai da ka ta zara idanu. Dalla.
Alaikum.
To za ga masana abin za su ɗan taɓa, su ɗan ɗebo abincin su abin nan. Mu kau rabbana taqabbal minna.
Insha Allah.
In ka iya abin kar ka damu, tunda dai dama ba kuma katar da sai ka na gode.
Ƙwarai. Ƙwarai
Idan ka ja more mishi dama, samu a tayi mai bauri ɗora shi kuma daji sai narka shi kawai.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Eh, sai cikin naka sai ya koma kamar irin kashin shanun nan.
Mm.
Eh, da kaji ya ƙwaru dama, da kaji sai ka ji taka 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 ka juye, kuma da ka dawo aka kawo sai ka ɗora.
Ƙwarai.
Eh, haka za a yi ta yi. Da duniya ma kenan dan uwa, ina ga aljanna.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lakira da imani. Kuma cikin irin wannan jin daɗin wa antum fiha kuma za a dawwama ne.
Amin. Khalid. Mm.
Dan uwa, ko a duniya Allah ya faranta zuciya. A ango ko ba ango ba ne?
Ƙwarai.
Na ga ya mata kwalliya kamar ango, ko ba gobe ke dora mai aure ba.
Allah ya
Allah ya kawo lokaci, Allah ya kawo gudunmuwa, Allah ya faranta zuciya, Allah ya sa albarka, Allah ya daɗa buɗi na alkhairi.
Amin. Amin. Mm.
Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka, ka tsare mana imaninmu da lafiyarmu da dukiyarmu.
Amin ya Allah.
To dan uwa, idan aka shirya irin wannan jin daɗin kuma sai a ce dare na yi kawai za ka ga an ɗauko wasu irin narka-narkan kuloli, kuma ana zuwa sai ka je ka tadda abinci ne na musamman.
Mm.
Wannan kana ɗaga sai ka tadda ai soyayyen kaji ne, wannan kana duba sai ka tadda kanu ne aka daho.
Subhanallah.
Arama.
Kai, a sha su yayi zawo.
Aha. Kawai sai ka ga kawai ai kanu ne nan wurin.
Subhanallah.
Ana nan kana duba ne sai ka ga hura ce wadda ta ji nono isasshe ga kankara ciki. Ka iba, ka iba, ka iba, ka iba. In ka ci zuwa can sai ka ce bar ma in sha huran nan.
Allah.
In ka sha to zuwa ƙarhe 12, ƙarhe 1 da ya tinkara ko gyatsa kai wari za ta yi. Ai ka yi yama yaman da yawa. Ai su ma abu sha abin ba wai komai ya mutsa ake ba.
Gaskiya ne.
Za ka ji cikin ya rikice ne.
Ƙwarai.
In kewaye ɗaya ne za ka ga ana ta jira. Wai wanda yake ni wannan? Jalla!
Ƙwarai.
Garin daɗi na nesa a gulu an ce wai ta leƙa masai.
Gaskiya ne.
To idan aka ce yanzu wannan turkar za a ma haka, kai ma duk wannan ya tsaya mutsan barin shi za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
So da an kawo za ka duba yau me kake sha'awa. Ƙarshe duk ana iya tara wannan abun kawai sai ka ce a zubo ma ruwan shayi Lipton kawai za a sanya ba komi, baƙin ruwan shayin kawai a sa Lipton. Da an sa sai ka samu wani ɗan ket kawai sai ka ɗauka ka ci, ka sha ruwan. Kai ta kallon mutane kawai suna ta abin nan. Suna ta yi. In irin ƴan uwanmu ne a ce wata sabka ce aka yi. Daga wani haddi ba yake ce wallahi da wurin nan. Wallahi. Allah kai mu kira da imani.
Amin ya Allah.
Kai ƴan uwa. To kaga a duniya ma in aka yi irin wannan shirin sai kaga to ina ma a ce kullum haka ake.
Gaskiya ne.
To ita aljanna haka take. Kullum abubuwan jin daɗi ne Alaji.
Gaskiya ne.
Kullum ba ka nema a ce ma babu. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin. Amin.
Allah dan tsarkin sunayenka ka yafe mana kurakurai, ka yafe mana laifuka.
Amin.
Allah dukkanin zunubanmu Allah ka kankare mana dan tsarkin sunayenka.
Amin. Amin.
Allah ayyukanmu na lada ka lullunka, ka lullunka dan mu samu mu tsira.
Amin ya Allah.
In ba haka aka yi ba Alaji ba ya tsira.
Gaskiya ne.
Amma in ya so ya yi afuwa tun da dama shi mai afuwa ne, kuma ya yi kirari ya ce wa inni lagafarun, mun tuba ya mai Qur'ani.
Liman tawa.
Allah kai mana afuwa. Sauran rayuwar da ta rage mu duk inda mumine suke Allah ka hana mun aikata mummuna.
Amin ya Allah.
Allah ka sa kyakkyawa rinjaye mummuna. To sai Allah yake cewa yaya?
Amin ya
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tilka aljannatu allati, waccan aljannar da ake magana itan ake cewa rannan sarki mai ƙur'ani ya tanada kome ga 'yan aljanna Allah samu ne.
Mm. Amin.
An zo an gama kome, hankali ya kwanta, duk wani abin da ka sani na nau'in jin daɗi ga nan an tara.
Mm.
Allah ce 'yan aljanna, Allah ya samu na daga cikin masu amsa wannan kira.
Amin.
Ce na'am ya rabu samawati wal ardi, ya ce aljannar da kuke ciki uristumuha, an gadan muku da ita. A ce babanka ne Ya sayi gonaki ake noma, gari ya tadda gonakin, ya yanka gonakin nan, da kanshi ya ɗauko hilaye, ku ‘ya'yan shi ko nawa ne ya ba kowa,
Mm.
ya ce wannan na ba ku, kowa ya gina gida.
Allah.
Ya rubuta takarda ya ba da, ka gina, ka zo ka gina gidan nan, ka yi zillumin kwanan shi.
Mm. Mm.
Dangin ku 10 kuma an ba kowa, an ba maza, an ba mata.
Mm.
Shin kana tunanin akwai da wannan abin zai taso a ce ma wannan gidan kawo shi?
Mm.
To kuma sannan ga kuɗi ya tara dankan, ga su a banki, ga su a gida, ga su can hannun mutane.
Mm.
In dai an ɗauko takarda sai da ce baba na bin wani kaza, ba a ce ana bin baba kaza.
Ka-
Idan aka raba dukiyar nan kana zillumin wani abu ya taso baya?
Mm.
To duniya ma kenan an yi haka baka zulumi, ina ga lahira. Mai abun ya ce na gadon muka da shi. Wai ana misali ne don ku gane.
Ƙwarai.
In ba a gane ba bari mu canza misalin, ko an gane? Alhamdulillah.
Mm.
Allah ya ce mun gadan muku da ita, amma dalili bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka yi.
Kuntum ta'malun. Mm. Mm.
Ai ita aljanna ana samun ta ne ba dan aiki ba sai dan rahama Allah. Idan ma ita ai rahama Allah ce.
Gaskiya ne.
Duk mai son rahama Allah ya dage ya aiki.
Mm.
Ai in ka ce wai ai dan aiki ne, menene kama Allah? Ranar kiyama za a tattara ƴan sallarka da ƴan umararka da ƴan kai mala, kai mala, ka san inda kake wannan magana.
Gaskiya ne.
Aljanna ana ba da ta ne ta dalilin aiki.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Allah sa mu bari.
Amin ya Allah.
Duk abin da ka ce mu bari, Allah ka sa mu bari.
Amin ya
Duk abin da ka ce mu yi, Allah ba mu ikon yi.
Amin ya Allah.
To ka tsara dokoki, duk wata ɓanna ba ka yi, duk aikin alkhairi kana yi. Sai Allah ce to ga aljanna nan mun gadan muku ita ta dalilin aikin da kuka yi.
Gaskiya ne.
To ya aka yi aka kai ka wuta ta dalilin aikin ka? Ko kana nin shi ma Allah zalunci zai ana kai wuta ne ba ta dalilin aiki ba? Ha ba Alaji. A san inda ake wannan magana.
Gaskiya ne.
Nan wurin da ko an yi ba ta shiga.
Gaskiya ne.
Aljanna ana shigarta ne ta dalilin aiki. Wuta ma ana shigarta ne ta dalilin aiki.
Gaskiya ne.
Allah ya ce to mun gadan muku da aljanna saboda kar ku tsaya kuna zillumin kome.
Mm.
Kar ku zillumin kome, taku ci.
Mm.
Duk abin da ke cikin naku ne yan aljanna. Allah ka samu.
Amin ya Allah.
Sai yake cewa yaya?
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala nan zai ce da ‘yan aljanna, lakum fakihatun kasiratun fiha,
Mm.
cikin gidan aljanna kayan marmari ne da ‘yan tanɗe-tanɗe da ‘yan lashe-lashe da duk wani abin da ka sani a gani ido ya ji daɗi, zuciya ta yi kyawo, hankali ya kwanta.
Mm. Mm.
Allah ce mun tanada a ciki.
Gaskiya ne.
Ga ‘ya'yan itatuwa iri daban-daban, shi ya ce kasiratun minha, da yawa ga sunan ku ita ci kawai.
Mm. Mm. Ta'kulun. Mm.
Ba ka zallumin kawai. Ka ci wannan, ka ci wannan, ka ga wannan, ka taɓa nan. Sannan kuma sai Allah ke cewa mi gangara mu je mu dubba akwai wurin da nake so mu kai.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Aran ko rubas ja irbos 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 cikin aljanna. Jalla.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Wallahi ɗan uwa, labarin aljanna in ana ta yi kamar ka a hita.
Gaskiya.
To amma shi da ma Qur'ani haka yake.
Gaskiya ne.
Dama ce bashiran
Wannan gaskiya.
a faranta rai ne, a faranta rai, a faranta rai.
Gaskiya ne.
Wannan ziran kuma a yi gargaɗi.
Mm.
Kaji gidan aljanna, lakum fiha fakihatun kasiratun minha takulun.
Kasiratu minha ta'kulun. Mm.
Akwai abubuwa da yawa.
Mm.
Alhaji, ko matan gidan aljanna ba irin na duniya ba ne.
Gaskiya ne.
Matan ma ba irin na duniya ba ne.
Mm.
Ka duba ga yanzu nan mace ce za ka zo ku nema sama da mutum shidda ko huɗu ko uku ko biyu ko wani guda ɗaya ne tilo, amma tanganda goma yake.
Mm.
Ka san ko neman auren akwai ɗan masifa da ko ka kasa shi, shi bai yarda.
Ƙwarai.
An ɗaura auren an kai ta sai ce min ga yadda za ta zauna. Billahi lazi. Ɗaya ne tangan na goma. Wallahi duk wani jafa'in da ka sani sai ya je hoshi. Sai dai kawai Allah ya muku hijabi. Allah arama.
Gaskiya ne.
Ran nan kawai sai a ce ai an hirgita ta cikin dare ta hito guje ba kallabi. Kai kuma ka biyo ta ba takalma ba hula. Kana jama'a ku tara min. A ce ma ce kaiwa ne. Wallahi mun ga amaryar nan da gudu an kwan ba takalma ba yana biya ita yana taimaka a riƙe mai ya ce ai kaɗan suka fara gani. Eh, ran nan in ya ba da naira 10,000 wurin roƙon Allah nan sai je ba da 20. Ya ce a ƙara dagewa mara. Ai sai a raba su. To ita matar gidan aljanna ba haka ba ce. In Allah ya baka ya baka. Babu wani fitintuna, ba wani abin da zai biyo baya.
Gaskiya.
Billahi lazi. Kuma ba ta yaji. Kun ba ka zuwa aje a ce ma to ai ka san me tun da ka ji ta tayi haka ba ka hizab. Abin da ake wanke fararen ka wai astaghfirullah. Ah, ba lazi. Ai wasu ƙasashen ba sai da su shashi.
Gaskiya ne.
Ka kuma a ce to yau kuma ya kashe masu farin mi wanke. Dalla.
Wala.
Wala da yawa akwai wanda ba sai da su shashi. Wannan farin magin ba san shi.
Ƙwarai.
Wasu kuma za ka ga kawai mu da yanzu nan wurin tsakanin da Allah a kwaba a zuba ga miya in ta ji wake ta ji farin magi Alaji da daddawa ko ba nama sai a tara sai ci. Eh, ha ba Alaji. Yaushe za ka zo yanzu ƙasa irin Najeriya, a Najeriya a arewa ma inda arziki ya wadata, boda na buɗa na ta haraka. Yanzu ina maganin magi Alaji? Farin magin ya ishe mu kawai. Eh, farin magin ya ishe mu. Kai ka samu farin magin ma ba zai kai ta ma Allah godiya. Mu ji wannan ƙasar da ake ta wannan walle walle. Mu ji Yarbawa. To a gidan aljanna mata ne Alaji.
Gaskiya ne.
Ba ta da uwa. Bare kawai kaga wata tsohuwa tsakiyar gidanka kawai tana mulla zani. Tana ina katan wohi. Billahi allazi la ilaha ni ban haifi sakare ba. Ni kaza kaza za ka raba ta da dangi. Dole yi ita. Allah kai mu lakira da imani. Eh, dole kana ji kana gani ita ba ta zaguwa ita ba ta buguwa. Sai dai ka bata ta zazzage masifa ta gama ta yi. Yace to saurara ki ji. Zamana da ke ina son shi fiye da kima. Amma ki lura da wasu abubuwa. Ba komai ake ɗauka anya zuwa ana ga matsayi ba. In kina haka soyayya mu za ta ragu ne. Kar ka zama sakare billahi allazi ka san abin da kake yi. Aure ba an shi da wasa kai. Mata sai ana ɗan tattali ana ɗan abin nan. Ana sa hikima.
Ƙwarai.
A'a. Amma ta zo ta yi toke shi ne kika kira uwarki dan ko kayya haba Alaji haba haba Alaji haba Alaji. Ina lallabo ta kake yi duk wani saƙon da kake so sai ka riƙa tusa shi a zuciya. Kuma in ka sa shi ka gane sai ka duba ina ne wurin saving yawa sai ka sa ya zama cewa ka yi saving na wannan abun a zuciyarta yawa.
Gaskiya ne.
So amma ka zo ka sa sako kuma sai ka lantsa delete. Eh, a delete dai kawai na wannan saƙon kawai sai kuma sai ka goge shi. Akwai yadda ake isar da sako kuma an isar da shi kuma akwai wurin da ake sai a aje shi, akwai wurin da kuma ake sa sai a goge shi.
Ƙwarai.
Ai da kake ganin duk wannan abubuwan ai abubuwa ne na koyi ne na dan adam ne suke ta ɗauka. Amma da yawan mu ba mu san irin wannan ba. Yawa za ka gani sai ka kawai yau tarihi gida ta yi yaji, gobe an maido ta, jibi kana can kana daga ƙasa wallahi babanmu ni zai sai ce ta yi wurin uwarta.
Ta.
Ka san irin yadda za ka zauna da abinka.
Gaskiya ne.
Ka tuna abin da aka kashe aka yi shi. Wani wasu da aka yi karo-karo dangin uwa da dangin uba da waye duk kowa ya kawo gudunmuwa. Kowa bilalazi da abokai da abokan arziki mai 200 mai 500 to a ƙara a hidima. Ya ce to ba a so rigar sai a so, ba a so kaza ba sai a so, ba a yi kaza ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka haɗa lehen sai an kai sai a ɗaga a ɗaga sai wata tsoha ta ce wallahi lehe ya kai lehe amma ba hoda da gazar wannan ai an bar yayin su. Sai a zo a ce ma Allah hodan nan ba irin ta ake yayi ba, kai ma sai da aka ga malihan nan ai ka eh an baka yar 5,000 kana tsammanin yawwa yanzu to kaga wannan sai a ce to ai sai a je a so. Kai yanzu wannan abin ne sadakin da sai da aka yi ganje ganje aka biya ma kawai daga zauwa dan abin da bai kai kawo ba sai ka ce ka saki. Ka haba Alaji kai da Allah ku riƙa tattalin arziki ku riƙa tattalin mata.
Gaskiya ne.
Ba abun wasa ba ne ba Alaji. Kar ka kuskura lallaba abuka Duk irin abin da kake so ita, wato ka gane memory nata, akwai abubuwan da in ka tada su karkace za ka yi delete all. A'a, so riƙa dubawa abin da kaga ya dace da ka sa shi, yi ƙoƙari ka gano wurin saving, sai ka yi saving nashi. Sai ka duba wasu abubuwan da kake ganin ba su dace ba, sai ka sa hikimomi da dabaru da wasu abubuwa na ƙauna da sauransu, sai ka riƙa nuna haɗarin wannan abubuwan, sai ka riƙa jawo kima da daraja da mutuntawa. Ta gane kai lalle wannan abin haka yake. To tana ganewa delete nashi, sai ka kawo wani abin da kake so, sai ka yi saving nashi. Haka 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 haka, sai ka gani kawai ta kuma da ka ce kaza, sai ce haka yake. Kuma a dage a riƙa karatu,
Ƙwarai kuwa.
a dage a riƙa karatu.
Mm.
Da ka ce ai karatu, ta ce kai ni fa gaskiya an ce addini kowa ya nashi, ce wallahi haka ne, ke yi nake in yi nawa, tunda dai ka ja ma kanka baka je wuri ɗaya ba. Eh, ce haka ya kamata. Amma ni na san ai ko addini naki aka karatun Qur'ani tsakaninki da Allah, saboda Allah gidanku ba karatu?
Mm.
Ce ana yi mana, ce ba shi ba ne za a yi, ai irin na gidanku, ni ba kake na wajen mu, ai naku, eh ai ko ai naku.
Ƙwarai kuwa.
Bare kuwa ka ba a hankali, sai ka gyara abinka, ka gyara, ka gyara.
Ƙwarai kuwa.
Kin san ka zo wurin shaƙar ruwan nan, wallahi kin ga ana azumi, in kin shaƙa suna iya wucewa. Shi yasa shi Qur'ani kin ga wato da aka yi bayanan, wato shi yasa shi Allah in yi bayani ko mun daɗewa yana tabbata. Amma to nan dai abin da ake magana kenan nan. Eh. Wallahi kai mala kira da imani, mai ganewa ya gane, mai suna ya san sunan shi, wai an ce da kare Muhammad. Sai an ba a hankali.
Gaskiya ne.
Da haka Alaji sai ka gani ka zauna da abinka lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Gobe abin da ya fi komai matsala a wurin mata, ka ce za ka mata kishiya.
Mm.
Wallahi in ka iya za ka mata kishiya silent, silent,
Mm.
ta neman shawarar. Eh, ha, ni ga mata, kaka ga mata, iyo auren ka ga yadda za a yi. Wallahi iyo ka gani, ka yi auren ka ga yadda za a yi, ka hita haƙinta. Ku zauna kuna shawarwari da nuna alamun abun, da nuna kautar da shi, da nuna irin taimakawa da sauransu, da irin abin da addini ya tanada, da in gidansu biyun ce ko uku ko huɗu, in ka tada ta tilo ce shi kai.
Mm. Mm. Mm.
Allah kai mu lakira da imani. Malam Musa Use, to nan wurin abu yake kai tai. To abin da nake so da ke, irin lehenki daban, irin nata daban, amma tsakani da Allah bisa ga amana. Karki yadda kin gani ban da abokin shawara sai ke. Duk abin da kika ce ko zawa aka yi, duk abin da muka yi shawara za a yi shi za a yi. Kar ka zo mu da wani abu in ba ta yadda da ra'ayin mu ba, ba za mu yadda da ra'ayinta ba.
Ƙwarai.
Ce to shikenan, to yawwa yawwa, in ka sau a tanhwaka sai ka zo ka ce shin wannan tayi, in tayi a sa cikin lehe, ke ce abu ya shawara.
Mm.
Ke ma in za a yi naki sai na gwada miki wanda kika ce kina so, ko kuma da ke ma kasuwa ki je ki zaɓa ki sai abinki. Eh, in kai na gaban afa hukumar Allah kai malakira da imani. Eh, sai ka saito abinka. Billahi azim, ko da zan ƙara mata ta aure, ita ta tara lehen da kanta. Wallahi ita ta tara shi da kanta.
Gaskiya ne.
In wannan bai yi ba, mun so wani ta ce ka wannan ya kyau, saboda Allah ce wallahi ya kyau. Sai ce to ki ɗauke shi. Ai tunda kika yi ba da shi wallahi na baki. A je shi yana cikin naki. Ce a ce wallahi na baki. Ai da ma da na so shi ni ma sirri na ga wannan kawai zai kula da ki. To yanzu kai a je shi, to bari na ƙara so irin shi, kin ga sai a sa miki guda, sai a sa miki guda. Ya to yawwa, to kaga yanzu haka ai ai. Allah kai mu lakira da imani. Haka aka haɗa shi kuma ɗakin ta, wallahi a ɗakin ta aka tara shi.
Gaskiya.
Kuma ta ukun da za a yi haka aka tara su aka yi shi.
Ƙwarai.
Ba a taba zuwa ba in zauna in ce ke mi yasa ya aka yi. Yanzu nan in ta kira ni wallahi sai kowace sai na jinjina mata. Allah taimake kiran ki raɗe.
Mm.
Uwar gida sarautar mata, ko mi kika ce a baki a baki, ya mi ke faruwa ne? Ya sauran kannan naki kowa lahiya lau? Ta ce wallahi lahiya lau. Ce wallahi sakaci aka yi da tun farko na ma gano da ban miki kishi ba. Ta ce haba Alaji, ya kake irin wannan magana? Ce na bari. Kai mata tattalin sa ake kaji. Haba Alaji. Kawai za ka zo ka dankara mata kishiya, Tana ji tana gani. Kai ka auna da ranka, idan ka zo ka tadda wani ƙato cikin ɗakin nan nata, in baccin horewa ta Allah ya kake tsammani? Kai ba za ka sa hikima ba kai? Ha ba ta ita ta talasa haka nan.
Gaskiya ne.
Malam Mutalani aljanna ce ban san mu hita, amma dai mu hita mu to mu je sai yaya.
إلا المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal mujrimina, ka sami miyagun bayi masu mugun aiki. Allah kar ka samu daga ciki. Allah kar ka samu daga ciki. Allah ka kankare mu daga ɓangaren miyagun bayi, ka tabbatar da mu wurin bayi na ƙwarai.
Amin ya Allah.
Allah ya ce miyagun bayi, Allah ka kiyaye. Fi azabi jahannama, suna cikin azaba ta wutar jahannama, khaliduna har abada in an shiga, inji mai Qur'ani. Dawama ake yi, yasa a riƙa gudunta, a guje ta.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ce ma wai ka bari in an shiga wuta za a zo a kai, wannan rashin hankalin kaka yadda da shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ke cewa yaya?
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
La yufattaru anhum, kuma ba a fatara. Bala'in da aka tara a bai yankewa ga 'yan wuta. Wa hum fihi mublisuna, kuma su a ciki za a mace su. Ba zama na jin daɗi, ba walwala, ba fara'a, ba murna, ba farin ciki. Allah kar ka samu cikin wannan gidan. Sai Allah ke cewa yaya?
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce idan an tattara 'yan wuta dukkan su rankatakaf, Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu cuce su ba, walakin kanu humuz zalimun, ko zalimina ko?
Na'am.
Allah ya ce sai dai su ne suka zamo da kansu suka cuci kansu da kansu. Allah baya zalunci.
Gaskiya ne.
Duk dan mata da ka gan shi wuta, wallahi laifinsa ne, wallahi laifinsa ne. Allah ka yafe mana laifin.
Amin ya Allah.
Allah ka yafe mana laifuka. Sai Allah ke cewa yaya Modibo?
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Yaya aka yi?
قال إنكم ماكثون.
Gaba banda baya, Malam Murtala.
لقد جئناكم بالحق.
Amma ku sani,
ولكن أكثركم للحق كارهون.
idan bala'i yayi bala'i, masifa ta yi masifa, kunci yayi kunci, tashin hankali ya kai tashin hankali ga 'yan wuta, ga guduma ta mala'ika, ga sarƙa an ɗaure, ga ido ya zazzago. Bala'i ya kai in an yi na sahe daban na yamma daban, in an yi na sahe daban na yamma daban. Kai, 'yan wuta bala'i ya ishe su, sai su fito su ta neman alfarma wurin mala'ika mai tsaron wuta.
Allahu akbar.
Suna zuwa, wana dawo za su yi kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine karatunmu ko? Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare zuri'an mu dan tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
Malamai sun ce su yi ta kira, a yi ta kira, sai sun shekara 40 suna yi, dare da rana kira suke. Bai saurare su ba, sannan ya duba ya ce shin wai kiran mi kuke yi ne? Liyaqdi alaina rabbuk, alfarma muke nema, ka taimaka, ka roƙa mu alfarma wurin Allah ya kashe mu mu huta.
Allah.
Qala innakum makithun, ya ce ai ku haka za ku zauna, haka za ku zauna cikin wannan matsayin, ba maganar mutuwa. Su ce to ko me ke dalili? Kai dai ka gaya ma Allah. Ce a'a, laqad ji'nakum bil haqqi, haƙiƙan an je muku da gaskiya a duniya, subhanallahi, walakin akasarakum lil haqqi karihun. Ai kun zamo game da gaskiyar ba kwa santa. Kamar lokacin da ya zo ko sai ga kamar mutanen yanzu masu san gaskiya ba su da yawa, amma fa ana faɗinta, ana faɗinta. An yi to ai mutane ne an ƙi gaskiya, an ƙi gaskiya, to kuma an ƙi gaskiya.
Allah samu mu san gaskiya, ba mu iko da aiki, ba mu ikon yin aiki da gaskiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Duk abin da ka hana ba mu ikon hannuwa.
Amin ya Allah.
Ya Allah, duk abin da ka hana ba mu ikon hannuwa, duk abin da kai umarni ba mu ikon aikatawa.
Amin. Amin ya Allah.
Laifuka da kurakurai ya fe mana.
Amin ya Allah.
Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Yace to ai mafi yawancin ku game da abin da ya shahi gaske ai ba kwa so ne. Sai yake ce mana yaya?
أما برموا أمرا فإنا مبرمون.
Sai za ya ce a mabramu amran, in kuna da abin yi ku yi, fa inna mubrimuna, mu mun gama namu. Dama Allah ya riga ya ce duk wanda ya yi wannan ba daidai ba ga gidan da aka tanada mai, to kuma lokaci ya yi ga gidan kun shigo.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sauke, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare zuri'an mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare zuri'an mu, Allah tsare kullum musulmi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ka sauke. Wuta duba ka gani ta duniya ce in aka kwamasa ta wasu luxurion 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 ga sunan an rubda wuta sun kama.
Allah.
Wasu ƙananan motoci ne an rubda wuta, wasu gidaje ne an sa wuta, in ta kama tun duniya za ka ga ba kyau, barantana lahira. Kai ɗan adam, Allah ya yi ɗan adam mai mantuwa, muna da mantuwa, muna da sakaci. Sai mu tashi daga wurin karatu sai mu je mu saban Allah, kai tsaye mun san saban Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kyauta.
Amin ya Allah.
Muminai ku yi hatar, ku yi hatar, ku kame bakunan, banda ƙarya, banda ƙarya, banda cin amana, banda cin amana, banda yaudara, banda ha'inci. Allah kai malakira da imani. In an tsare haka a tsira. Sai mai Qur'ani yake cewa yaya?
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Na'am. Am ya hasubuna, ko suna tsammani anna la nasma'u sirrahum, ba ma jin sirrinsu, duk irin abin da suke haɗuwa suna kus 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 kus, suna tsammanin ba ma ji.
Na'am.
Wa najawe da mutum a haɗu kamar nan sai a ce to a rihe, a rihe, wannan ya faɗi wannan, shi wannan ba kuskusu ba ne, saboda kuskus nan ni da malam Murtala muna iya kes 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 kes, duk ba wanda ya ji nan wurin. Amma shi mitin duk wanda ke taron wurin ana buƙatar ya ji kuma a ji menene ra'ayinsa.
Gaskiya ne.
To duk irin wannan da kuke yi Allah ya ce mun sani. Allah kai mu da kira da imani.
Amin ya Allah.
Allah ƙara rufa mana asiri duniyar mu da lakiran mu.
Amin ya Allah.
Sai mai Qur'ani yake ce mana yaya?
ورسلنا لديهم يكتبون.
Haka yake mu. Allah ya ce to duk inda suke yi da wanda zai kudurta a zuciya ya yi shiru bai gama kowa ba, Allah ce mun sani.
Gaskiya ne.
Da wanda za su kara a yi kus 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 su biyu, Allah ya ce mun sani. Da wanda za a taru a yi mitin, Allah ce mun sani. Karewar sani ma wa rusulana ladaihim yaktubun, manzanninmu suna wurin duk abin da aka yi suna rubutawa.
Gaskiya ne.
Ya Allah, kyakkyawa a lullunka, kyakkyawan da muka yi Allah a lullunka ladai, a lullunka ladai.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Mummunan da muka yi wallahi mun sani, mala'ikun su rubuta.
Gaskiya ne.
Duk abin da muka sani, wanda muka ji da kunne, da wanda muka gani da ido, da wanda muka aikata da hannu, da wanda muka aikata da ƙafa, da dukkanin ma ko menene ake aikata na lahi, wallahi manzannin su rubuta.
Gaskiya ne.
To muna neman alfarma Allah a kankare.
Amin ya Allah.
Ai mana afuwa, ai mana afuwa.
Amin. Amin.
Allah kai mu afuwa.
Amin.
Allah subhanahu wataala yake ce mana modibbo.
ولو كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
In ji Muhammadun Rasulullah. Qul in kana lirrahmani waladan. Na gode. Rihe su kawai.
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh to ai haka yake.
Gaskiya ne.
Qur'ani ai ba wasa ba ne Alaji. To kwatashi waɗannan da muke kai ma ina malahi Alaji. Allah ma modibo.
Gaskiya ne.
Ya ai ta mayin hakan Alaji. Inda Allah ya taimake mu ana sa a mizani Alaji. In aka yi sa ai ba kai.
Gaskiya ne.
Allah ya alƙawalin duk harafi yanzu na karanta ana da lada 10. Alaji. In Allah ya taimaki mutum dan ka ta bargaza mai lada wani dan zunubi 10 20, Ba sai ga ladan nan duk talilin ka ta wuce shi ba.
Gaskiya ne.
To amma billahi alazim wannan da kake gani sai ana kuskure sai ga wani zunubin tari gama. Ku kiyaye cin zarafin dan adam.
Gaskiya ne.
Ku kiyaye cin zarafin dan adam. Kar ka ƙara ganin cewa ba musulmi ba ne. Kar ka zaluntai. In ka kuskura ka cuce dan ba musulmi ba ne, sai ya tafi wuta ka tafi wuta.
Gaskiya
Da me riba? Ai ni ba dan uwana ba ne ba. Ai ba mumini ba ne ba. Ko to kai hatara. Ire-iren wannan abubuwan suna tara zunuban da ba a tsammani.
Gaskiya ne.
Ka kiyayi ɗaiɗaita maganar da ba ta alkhairi ba. Kowa ya yi samu wuri na musamman ya zauna ya riƙa lissafi yana tunani game da rayuwar shi. Duk abin da Allah ya ce bai so ka bashi.
Gaskiya ne.
Wallahi in dai magana ce ta ɗan adam, kai amfani da aya guda ɗaya da ya ce walaƙar karramna bani adama.
Gaskiya ne.
In dai ɗan adam ne mutunta shi kawai. Duk abin da zai ci zarafi na ɗan adam kakka yi shi.
Gaskiya ne.
In ma wanda za a ce ana magana ne a ce ka wai kai ka ji ɗiyar wani, kai ka ji ɗan gidan wani, wai kai ka ji wani, ka ji matar wani, ka kiyaye shi wallahi.
Gaskiya ne.
Yace la yuhibbu Allahu jahra bisu'i
Min alqawli illa man zulim.
In dai magana ce mummuna Allah ce ban san ana bayyana ta.
Gaskiya ne.
Kamar ne kawai tsakanina da bawa. Yayi Allah ya sauke ni, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Kama bakinka.
Gaskiya ne.
Yi addu'a kai kuma Allah ya tsare kai tsare zuri'arka. Ka yi ta.
Gaskiya ne.
Kila can tsakanin shi da Allah yayin ya gane kuran shi, ya roki Allah ya ce Allah na tuba, Allah ka raba ni da wannan masifa, ya ce na raba ka da ita kuma na yahe maka. Kai kana nan kana daidaita kuma Allah na tsine ma albarka. Na aiwa na kaza kaza ce amma kaiwa ne Allah an ce ka. Mu riƙa samun bakunan mu linzami, mu yawaita aikata alkhairi, mu yawaita faɗin alkhairi. Shine ba a faɗa. Kana iya yin alkhairi 10 ba a faɗa ba, da kayan mummuna ɗaya sai mutum 10 ya ji shi.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lakira da imani, Allah ya samu dace. Malam Murtala sake maimaita mana afuwa Malam Murtala.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Qul in kana lirrahmani waladun.
Na'am.
In ji Muhammadun Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace idan har Allah mai rahama ya zamo yana da ɗa, fa ana awwalul Yace to ni ne farkon bautarsa.
Abidin.
Shi annabi ai yana da garanti cewa Allah bai da ɗa, tunda ya ga mai lam yalid wa lam takul lahu sahiba anna yakunu lahu waladan.
Gaskiya ne. Wala yulad. Haka yake.
Ha? Yace ya za a ce Allah na da ɗa? Aha. Malam ya ce ba magana ɗan ba lokaci. Ba magana ɗan ba lokaci. To Allah kai mu kira da imani. To Malam Murtala gangara kaɗan mu je wurin baccin koko an zo.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Gaba banda baya Malam Murtala.
فذرهم يكونوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Usa Modibo. Gaba mana Modibo.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Na gode. Sadakallahu azim. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda aka yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah kai mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibada mu, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Matan mu da ƴaƴan mu Allah ka yi musu albarka. Ka albarkaci zuri'a muka sa ƙarshen me yayi kyau. Masifa, bala'i, kunci, talauci, mugun ji, mugun gani, asarar rayuwa, asarar imani, asara cikin dukiya, Allah ka tsare mu. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita. Yan kasuwan masu jari gano ƙarami ko babba, Allah ya ba da ciniki mai albarka. Masu neman jarin Allah ka bayar. Tare da namu wanda duk baya da gidan kansa Allah ya bashi. Wanda Allah ya ba Allah ya ƙara masa. Wanda ba su da shi kuma Allah ya ba su. Wanda sun samu filaye Allah ya sare abin da za a ginawa. Wanda sun fara ginin Allah ka ya sare da za a ƙarasa cikin sauƙi. Kowa da damuwarsa Allah ya ma kowa maganin abin da ya dame.